الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya kara yan matuƙa yanzu ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, wannan hamshakiyar unguwa mai dogon tarihi, unguwa ta Wuro Jabbe. Mun haɗu don wa'azi na addinin musulunci a ƙarƙashin wannan hamshakiyar ƙungiyar mai albarka mai dogon tarihi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce mashahurin malamin nan ya assasa, a Sheikh Ismail Idris ɗan Zakariya. Mai masa addu'a, Allah gafarta wa malam, ya ji kansa, ya haska kabarinsa, kurakuran da ya maka ya Allah da ganganci matsayinsa na ɗan adam, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka yafe masa ya Allah. A yanzu ƙungiyar tana gudana ne ƙarƙashin khalifansa na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da 'yan majalisarsa daga sama har zuwa ƙasa ne musu addu'a. Ubangiji Allah maɗauki sarki haska wa malam, ya ba mu damar da za mu yi musu biyayya tsararriya shimfiɗaɗɗiya cikin addinin musulunci. Muna addu'a da wakilansa gaba ɗaya na jihohi, na da shugabannin malamai da shugabanni na agaji da shugabanni na gudanarwa. Allah madaukakin sarki ya tallafa musu ya taimake su, tare da su kuma wakilansu na local government gaba ɗaya na Najeriya da kuma na rassa gabaki ɗaya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimake su. Alhamdulillah, uwa musulmi, ina addu'a tun daga mai masaukin baƙi wanda ya fara wa'azi har zuwa wanda ya zo na ƙarshe, shi Malam Umar. Wa'azin da suka yi mana da mu da su, Allah madaukakin sarki ya mana gudunmuwa mai aiki da shi. Allah ka taimake mu. Abinda zan faɗi na wasu mintoci wanda ba su wuce 10 ba, Ubangiji Allah ya sanya masa albarka. Don wa'azin, kamar yadda ake cewa taɓa ka lashe, haka wa'azin yake a yau. Domin malaman ba su zuwa, da ce suna zuwa a kan kari ko da yaushe, tsakanin magariba da isha za mu samu kawo malamai guda uku tare da alarammomi. Amma abin mamaki ba a halatta ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya taimake mai mana gudunmuwa. To Malam Umar ya mana susa mu ahli sunna. Wa'azi tilas mu riƙa zungurar kanmu. Ni dai zan fara da kaina a yanzu, kamar yadda wancan sati na mana magana akan ukhuwa islamiyya. Wa'azi kuma domin Allah subhanahu wa ta'ala, babu hangen aikin wani mutum ɗaya sai nawa da na wasu ɗan uwana. Kuma haka yanzu wannan wa'azi na 'yan mintuna ina so in jawo hankalinmu akan ittihad, haɗin kai a Cikin addinin musulunci. Ni zan fara da kaina kuma sauran wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara su miƙa ma'ana sauti ya kai kunnensa, mata da maza, yara da manya. Ba mu sani cewa idan ba mu so junanmu ba, ba za mu samu haɗin kai ba. Idan mun so juna domin Allah kamar yadda sahabbai suka zauna, to tilas haɗin kai ya zo. Duba waiwayi a ɗan tafiya, wa'azukan da aka mana sati biyu kenan, shi ne almuhasaba. Ka yi bincike, ka duba aikinka da ka yi na da wanda ya wuce, sai ka waiwaito da na yanzu inda ka sa gaba, haka yake kamar na baya. Idan ba haka yake ba, to an faɗi. Wallahi mun faɗi. Sai na Ali yake cewa ba lura da aiki, aikin da aka dawwama a kai shi ake buƙata, ba aikin tilin aikin da na yi na da ya wuce ba, wanda ya riga ya tafi. Idan shaidan ya shigo raba ka da Allah a gurin, ka faɗi da kanka kuma baka taɓa yi. A wajen Allah ma ka fi wanda ma bai taɓa yi ba laifi, domin me yasa? Ka sani ka taki. Ku duba zuwan wannan ƙungiya. Wancan sati na ce Sheikh Ismail Idris murucin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya. Wallahi ayoyi da hadisai wannan bawan Allah, wallahi wannan bawan Allah, Allah madaukakin sarki ya masa gudunmuwa. Wallahi wanda har a yanzu duk karatu mai karatu, billahi la ilaha illa huwa, da abin shi da Sheikh Ismail Idris ya bincike akan abin da ya shafi shirka da bid'a, wallahi tallahi babu malamin da zai iya kawo ta aya maganar taron suna ko sadaka ko uku ko 40 ko ta cikon shekara, wallahi ba shi da shi. Duk karatu mai karatu, duk inda ya kai haka zai tsaya, duk inda zai shafa a nan din zai tsaya. Saboda haka abubuwan da ya leƙa ya duba, ka duba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon da'awarsa da ya ga ya samu sabai gwargwadon hali, to sai ya fara ya ɗauki Mus'ab ɗan Umar ya kai shi Madina. Ya ce je ka riƙe mana Madina. Sheikh Ismail Idris farko wannan da'awa da an yaye ku a Islami tun tana aji huɗu, ko ka so ko ka ƙi za a ɗauke ka a fusin ɗinka wani gari ka je ka riƙe garin. Amma yanzu da karatu ya bunƙasa sosai sai an tambaye ka in kana buƙata a kai ka. Ashe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba da aika Mus'ab ɗan Umair daga inda yake maka ya cire ta da shi kai Madina. Kun ga a haka ya tafi, wallahi haka ya mutu. Da wannan inda ya wallahi bai canja ba. Allah saka wa Sheikh dan gungu da alkhairi da ya je ta'aziyya, abin da ya faɗi ran ta'aziyya ya ce a Sheikh Sani Hayya, ya ce Alhaji Sani Hayya ya ce to ka daure ƙwarar gaske, Allah ɗora maka nauyi. Duk da na san ya ce ba za ka yi kamar na gogon namu ba, amma ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka yi juriya akan wannan tafiya, wannan kira shugabanci da Allah ya baka. Ya ce Sheikh Ismail Idris duk inda aka je aka buga ya tarihinsa a lokacin da ya zo ya kira su ba san komai ba, ya ce kai koya mana wa'azi, kai kai mana kaza, kai kai mana kaza. Ya ce kuma inda ya tsaya a nan ɗin yake, wallahi bai bushe duk inda yake. Allah ta miki shin sana ya abin da ya faɗi ya zama da cewa haƙiƙa ana ma tafiyar da shi ɗin, kuma Allah ƙara taimako shi akan haka. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris lokacin da ya zo muna cikin baƙar ƙasa, baƙa tilin ta gadara da shirkoki da yasin, wanda yasin mai alburda duk muna da su. Har musabaka ake na jin tsoron haka, an karɓi matsayin Allah, mun ba wa kanmu, mun ba wa juna. Sheikh Ismail Idris da ya zo ya zage dan sai haika, ya girgiza, ya buga tsakanin a ɗaure shi, a yi kaza, a ce za a kashe shi, har Allah tsallakar da shi. To ku duba ga wata aya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe malam ya dubi wancan aya, Allah ya taimake shi, ya mana wannan da'awa. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin min nar fa anqadhakum minha. Haka ne ko? Kun kasance da Ku sahabbai, kafin wannan kira da'awa ta zo, kuna gab da fadawa wani rami na wutar jahannama. Ba an kada ku min ha, sai Allah ya tsamar da ku. Ya ce me? Ba an kada ku min ha
أصبحتم بنعمته.
fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sai kuka wayi gari ku sahabbai, da kuna cin juna, kuna yaƙin qatilun maqatul na jahilci, sai kuka wayi gari ƴan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya, har ma ya fi dangantaka ta uwa ɗaya uba ɗaya wajen dangantaka jini. Kuma mai wuce baya da haka muke, amma yanzu wallahi ba haka muke ba, sai mun gyara. Ba haka muke, wani yan wata da ta tafi, wani haɗin kai ya tafi. Yau Ahlus sunna shine a cikin zuciyarsa, ko ban ji ka faɗa ba, wani hatsari inda zai samu wani na wani baƙin ciki ko wani abu, sai ji zuciyar ta ɗan masa ɗan daɗi dan abin da ya shafi ɗan uwansa. Wallahi wallahi mu gyara. Akwai abin da ba in ba haka ba, ina tabbatar mana wancan aiki da muka yi fa ya wuce, ya sheƙe, babu shi. Dan ba ruwan Allah subhanahu wataala da cewa zamani ya sa an canja. Wani kai masa maganar tafiyar ƙungiyar zalunci, zamani ne, abu zai taɓa yiwa a koma da ba. To ka a koma, amma ku tafiya muke. Shi ko Allah subhanahu wataala ba ruwan sarciya da mun yi, yanzu zamani ne ya sa muka canja. Ba ruwan Allah, gida biyu yake da shi, akwai aljanna akwai wuta. Allah ya ce wala takunu kalladina tafarraqu wa khatalafu. Ya ku mu'mine sahabbai, kar ku kasance kalladina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba juna, wa khatalafu, suka saba a zuciyarsu wajen soyayya, kiyayya ta dawo sabuwa fil. Wallahi mu gyara wannan, mu gyara. Ta kalma ce wadda kalmatin ɗayi ba, wadda kake shigar da ita a cikin zuciyar ɗan uwan, kake shigar da surur fi qalbi akhar a cikin zuciyar ɗan uwanka. Ita ce zaka yi wani alƙawari ne zaka gudanar masa tsakanin kai da shi, ya gane kai ahli sunna ne cikakke, ahli tauhidi. Ko wani irin zamantakewa ne za ku yi da juna ya gane tabbas wani ɗan uwana ne ahli sunna, ahli tauhidi na gaskiya. Ko ku a sai kun yi kuka da kai, in har yi kuka da kai, na yi kuka da shi, ya yi kuka da ni, wallahi yan uwantaka nan ta rushe, babu ita, haɗin kan ku ba shi, ya watsi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yan uwantaka guda 11 da ya turo, da ya jero su, ya ce wala ya khaduluhu, ko da wani laifi ya koya wani abu, ku zaunar da shi, ba sai kana da ayoyi da hadisai ba. A'a, nasiha, shugaba ne kai ko ba shugaba ba ne kai, abokinsa ne ko ya kuke, makota kuke, amma suna ta hada ku, tauhidi ya hada ku, kira shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ku bashi tabi, kar ku bari mashi nasiha, shine wala ya khadhuluhu. Cewa ne ka hada da usulubu da'awa. Wani a matsayin da na san ka, wallahi a unguwar nan da kake ko a garin nan, kimar da kake da shi, kai ina jin baka sani ba ne shi yasa. Amma wani abu ne dalili da yasa zan gaya maka wannan, akwai wani abu da na gani wanda ka yi, amma mutane sun fara magana, amma kai baka ji ba, ina ce saboda ni dan uwanka ne shi yasa, ko da ba sa faɗan, ba sa yaban nashi, ka ce suna yaban shi dan ya karɓi wa'azin. Ya ce saboda haka a nan abin nan da na ji suna yaban ka, to yanzu yaban ba ina jin tsoron kar ya gushe, dan matsayin ka dan uwana Ahlus sunna, ahlul tauhidi. Ga abin da na gani, ga ko abin da suke dan faɗa. Ya ce Allah saka alkhairi. A yadda ya ce to da Allah kai shi kar kuwa ji. Wallahi na gyara. Kar dan Allah kar dan kan kar kuwa ji. Magana na gyara ta. Magana ya kare, wa'azi ya karɓu. Amma ga maka ce wane na ganka fa a unguwar ko a garin nan yanzu wani iya shege da ka fitar, billahi mutane zagin da suke ta yi kai baka sani ba. Ya ce to wanda ya fasa akwai mai ci da ni ne, wanda ya fasa haka ne bala. A wa'azi ya gurgurce ya ɓaci. Da sai an shirya wa'azi, usulu na da'awa, salo da zaka yi kiran ya shiga. Ku duba Sayyidina Umar dan Khattab, Kullum nakan kawo wannan hadisin. Anas dan Malik yake ba da labarin wannan hadisin, wanda Ibn Abi Shayba ya ba da shaidar hadisin, ya ce hadisin garau yake, hakika an yi, babu kokonto, babu ƙarya cikin shi, gaskiya ne. Ibn Mubarak cikin zuhudinsa ya ba da shaidar wannan hadisi. Abu Na'im fi Hilyatul Awliya ya ba da shaidar wannan hadisi. Akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Sifatu Safwa juz'i na 3 ya ba da shaidar wannan hadisi. Hadisin yana da ƙarfi ƙwarin gaske. Anas dan Malik ya ce kharaja Umar ila al-ha'i. Wata rana Sayyidina Umar yana khalifa, sai fita zuwa cikin wani makewayin lambun shi. Sai ana ya ce fa kharajtu ma'ahu, sai ni ma na fita tare da shi, na dora a bayan sa ba bai gani ba. Wada khala fil ha'id, sai ya shiga cikin wannan kewayen shingen lambun. Yace baini wa baina hujita, tsakanina da shi akwai wannan katangar lambun ha'id din da kewaye, amma ni na ga shigarsa ba na ganinsa, amma fa sami'tuhu ya qulu, na ji yana cewa ya amiral mu'minina, shi kade sai ilimin Allah subhanahu wata'ala shi ke tare da shi, ba kowa. Dama ya je ne shi kaɗe don ya kaɗaitu shi kaɗe, ya yi wa kansa faɗa, ya waiwaici baya, me ya aikata, me yake aikatawa yanzu a khalifancinsa, domin kada dalilin wannan kawai ta zame yana ganin shi ɗan aljanna ce shiga wuta. Yana fa cikin al-mubashirun bil janna al-ashara, daga sayyidina Abubakar Siddiq sai shi, sai mutum takwas suka biyo bayan shi wajen albashir da aljanna. Ƙaramin mutum ne Sayyidina Umar, yana khalifanci duniya, daula islamiyya gaba ɗaya guda ɗaya ce, kudu da arewa, gabar da yamma tasa ce, shi ke faɗi a dole ko ba a so, ta hanyar alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ya amiral mu'minina bah bah, ya kai shugaban mu'minai, ya kai Umar, ya ce ka gargaɗi kanka fa, ka kiyaye kanka fa, kiyaye kanka Umar. Kai za a koma kai kaɗai, koma kana ya kai Tanko, ka kiyaye kanka Tanko, kai kaɗai kana gaya wa kanka. Wani yana sai ce wani ya tafi, wani shugaban ya haukace, bai gane ba. Ashe Sayyidina Umar aljanna Allah yake. Don Allah jama'a, yanzu idan Sayyidina Umar an masa albishir da aljanna a mutum na biyu, sai takwas suka biyo bayan suka zama 10, ya samu khalifanci, ba shugabancin wata ƙasa ba, duniyar gaba ɗaya hannunsa take. Idan har yana jin tsoron kada fa ya je aikin da ya yi na da wanda ya wuce ya canja shi, bai yi sabis ɗin zuciyarsa ba. Amma kai ƙoƙari kake kai sabis ɗin motarka, kai sabis ɗin kekenka, kai sabis ɗin mashin ɗinka, zuciyarka a kullum tafiya kawai kake. Ai halin dabba ne wannan. Tsakaninmu da dabba dama abu guda biyu ne, hankali da ilimi, shi ya raba mu da dabba. Amma duk abin da kake yi wallahi dabba tana yi. Amma da ta rasa hankali, ta rasa ilimi, uwarta matarsa ne, ɗanta mijinta ne, a haka suke rayuwa. Kun ba daura aure, ba hankali, ba ilimi a ciki, haka suke tafiya. Kuma inda za ta zo ta ci abinci, ta ci abincin ta koyi dam, yadda kama hanyar ta tafiyar ta. Kai kun bayan ka ci kana tunanin gobe ko abincin wata guda ka ajiye don baka san me zai faru ba, saboda kana da hankali, kana da ilimi, amma ita ba ta da shi. In ta samu ilhama ne za ta biyo inda ta ci jiya, in ta rasa kuma ba za ta tambaya ina wannan abincin ba, sai ta wuce, sai ta fi kuma nema ko ta samu ko ta samu ba. Amma kai ba haka ke ba, ni ba haka nake ba. Sai da Umar ya sake gaya wa kanshi, in ji Anas, yana laɓe ce ina jin sa. Ya sake cewa ya amiral muminina la tattaqina Allah aw la yu'adhibannaka. Ya kai jagoran muminan duniya, wallahi ina rantse maka da Allah, ka ji tsoron Allah ya Umar, ka kiyaye dokokin Allah ya Umar, ka tsare haƙoƙan mutane a kanka ya Umar, har da na dabbobi ka tsare a kanka ya Umar, ko kuma Ubangijinka ya ɗanɗana maka azaba gobe kiyama. Kai da ni muna haka, wani ƙarfin imani muke da shi za mu yi haka? Wannan fa ya waiga ne baya, muhasaba ne, ya bincika aikinsa ne na baya. To dukkan ahalus sunna ya bincika ayyukansa na shekara 40 ga wani abu zuwa yanzu. Haka kake, haka nake.
Mu da muka biyo bayan ma haka muke ko mun canja? Idan mun canja, Allah ya taimake mu. Ai Abdurrahman Akhdari ya ce fi ma baqiya min umrihi ko tuban da za ka yi ka gyara abin da yake gargaɗinka sauran rayuwarka da za ta biyo baya, shi yake so ka gyara a wannan wancan ka wuce. Ai in ma ka yi tsiya ka tuba, Allah ya yafe ma fa, amma sai ka gyara gaba. In gaban bai gyaru ba, can nan kuma tana za ta dawo. An hikima wajen Abdurrahman Akhdari, akwai hikima. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce annadamun nan a tauba ana nufin tuba ce tare ka na bari daga yau ba zan sake ba, to sai ka auro gaba kuma don bincika mu dawo mu gyara shi. Idan mun gyara wa'azin da Malam Umar ya mana, wallahi in ba mun samu haɗin kai mun ƙaunaci juna ba irin fiye da da, wallahi na rantse mana da Allah da ya halicce mu, wallahi ba za mu taɓa iya samun kan ƴaƴan mu yi musu tarbiyya ba. Mu ma tarbiyyar mu bata. Allah gafarta Sheikh Dalha, ba da ya mutu ba ji Bahaushe. Ai da ya zo yake mana magana akan tarbiyya, ya ce an ce tarbiyya wane nufin ka zo wane an kaga babba ka gaida shi ko ka a'a, ya ce tarbiyya ce, amma tarbiyya ita ce tauhidi. In baka shirya tsakaninka da Allah wajen addini kar ta zauna ba, ai baka da tarbiyya. Ai ina tarbiyya ta faɗi. Amma idan muka yi ko mutuwa kai kana da tsoron Allah subhanahu wataala, in Allah ya so sai Allah Ubangiji madaukakin sarki wallahi sai ya ƴaƴanka ko sun yi kwana sai sun dawo. Allah ji kashe Ismail Idris yana mutuwa in ji Bahaushe kamar jira ake malam ya mutu. Wallahi tallahi kamar ƴaƴansa gaba ɗaya, ba dogon tarihi zan ba, duk wanda yake Jos wannan shekaru ya sani, dukansu gaba ɗaya su Allah ya sa su tab siratal mustaqim. Allah mu maka godiya akan haka. Wallahi ƴaƴan manyan malaman ba samu ana yana faɗuwa ya bar duniya sai Allah ce na ɗora ku akan daidai. Ta kawar Allah ya duba, in ya duba ko ba ka da rai sai sa an kai su ba haka. Wani da Allah sa mu mutu muna masu takawa. Allah madaukin sarki, wannan wa'azi na yi wa kaina kafin wanda ya ji. Ni na yi wa kaina wallahi in gyara, in gyara, in gyara alaƙa tsakanina da ɗan uwana Ahlus sunna ahlus tauhidi, kai ma ka gyara shi. Duk yadda za mu yi mu shiga wa juna farin ciki, in ji na ƙaunace ka. A wancan satin makaranta idan fa billati hiya hasan. Da yasa Allah ya faɗi haka? Akwai dalili. Ko da ma akwai gaba tsakaninka da wani, cikakken kuɗi da mafi kyau. Manzo Allah da ta fasara ne ce wata bi sayyi'atul hasanatan muwa, ka bibiye da kyakkyawan aikin ka akan mummuna, sai ta shafa mummuna sai na ƙwaran ya bayyana. To ya ce ka annahu a menene bainahu wa bainahu adawata, akwai gaba ashe. To sai Allah ya ce ka annahu waliyul hamid, sai ya kasance alkhairi, soyayya, ƙauna sai ta dawo kamar wani waliyi masoyi. Sai Allah ya ce ka ya wuce wannan, dan wali ana kiransa masoyi, ina son ka a baki. To sai ya ce hamim. Hamim ba ƙaramin kalma bace, ba ƙaramin kalma bace. Sadiqi man yaru da sharra anni wayar mi bil adawata marra ne ba yasa tuli ba sa huli ko izama gifta an wa arjuhu linaibati zamani. Wannan shine yan wata ta addini. Sadiqi abokina man yaru da sharra anni shi ke mai da sharri lokacin da aka ce ba sai ya kare shi. Wayar mi bil adawata marra mani yana jifa dukkan wani wanda zai je ta adawa tsakanina ni da shi, to sai ƙoƙari ya tunkuɗe wannan. Wa ya sukuli idan ma gifta anhu, in bana nan yana tace ya ce wani na ƙwarai ne, ya gyara ni, ya gyara ni lokacin da bana nan. Haka yake muni kankare ne, gyara tas, ya mun wanka kai ya samun kaya. Amma in mun san cewa wane ya wanka za ka yi bukura ka watsa masa, ya sa kaya za ka sare za ka tsage shi, bayan wantaka ai babu. Mu gyara, muna da sauran lokaci, mu gyara waccan tafiya ita za mu dawo da ita. Aga tsofin tafiya sun sani, sun san yadda aka taka aka tafi, sun san yadda ta faru. In sun duba a yanzu ba ma can ya wuce canji yanzu, ya wuce canje-canje. Kuma.
Ba mun sake canjawar mun yi yadda Allah yake so, ba ruwan Allah ta zamani. Dan uwa musulmi, zan tsaya. Dama na ce samu kan minti 14, sakatare bai taso ba. Ƙarfe 9 muka yi alƙawari, kuma ina kyau zaton kuɗi ba ta yi ba, za ta ƙarasa da addu'a. Na? To, Allah maɗaukin sarki, abin da na yi dace wajen faɗa, Ubangijin Allah ka ba mu lada da ni da wanda suka saurara. Inda kuma ne kuskure, matsayina na ɗan adam mai kuskure, ko matsayina na ɗalibin ilimi karatun babu. Allah ina roƙon ka subhanahu wata'ala, Allah ka yafe mu, ka yafe wani nesa da kusa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sai gari ya waye. Allah haɗa mu a wajen haɗa.
Amin.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Mu'azu Bello Aliyu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wanda ake masa inkiya da ɗan gurgu, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Soyayya da ƴan uwantaka na addinin musulunci, wallahi in ba kai dan Allah ba kai aikin banza. Dan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talatu man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Na biyun sai ya ce an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kaga idan ba kai dan Allah ba, to kai ranar tashin alkiyama za ka tashi da aikin alheri haba a manzura. Allah Ubangiji ya tsare mu. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, rana ita yau kenan, in Allah ya so ya yarda, wannan wa'azi za a yi shi a masallacin da ke Bauchi Street, wanda ake masa inkiya da masallacin Transformer, insha Allah a nan wannan wa'azi zai gudana. Baya ga wannan, gobe idan Allah ya kai mu akwai wa'azi na jiha a garin Jaja. In Allah ya so ya yarda, kuɗin mota ₦1,300 ga dukkanin mai tafiya. Insha Allah za a tashi a masallacin Juma'a na Izala na biyu da ke daura da ƙofar kasuwar Jimeta ta biyu. In Allah ya kai mu, Allah Ubangiji ya taimake mu.
Ƙarfe 12.
Ƙarfe 12 daidai za a tashi insha Allah, ƙarfe 12. A halin yanzu mun zo ƙarshe inda za mu kira Malam Haruna Muhammad ko insha Allah ya zo ya rufe mana da addu'a. Da fatan duk wanda ya halarci wannan guri kusa ko nesa, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.